To fa, subhanallah. Amurka ta kai harasar jerin gwanon hare-hare ƙasar Iran. A yayin da aka gabatar da jana'izar jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran, wato Ayatollah Khomeini, wanda ita Amurkan da ƙasar mamaya suka sanadiyar raba shi da duniya, wanda yanzu haka a daren yau ɗin nan, bayan wannan jana'iza da aka gudanar a daren yau ɗin nan, da sojojin Amurka sun kai wasu jerin gwanon hare-hare a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda suka kai hari kudancin Iran cikin wasu ƙauyuka, inda su Amurkan, sojojin Amurka suka ce wai sun kai wannan hare-haren ne sakamakon wasu jiragen dakon kaya na wasu ƙasashe da ita ƙasar Iran ɗin ta tare ko kuma ta kai musu hari da suka zo wucewa ta yankin mashigar Hormuz. Wai wannan ne dalilin da ya sa suka kai hari. Ya jama'a, kun ji fa yanzu fa abin da yake faruwa. Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta ɗin nan da aka cimma, a yanzu haka kun ji abubuwan da yake faruwa. Mutanen nan ba su da amana kamar yacce aka sha faɗi a baya. Amma insha Allahu za a ji ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin wakilanmu masu kawo mana labarai akan al'amuran yau da kullum, musamman a Gabas ta Tsakiya, wato Malam Usman. Za ku ji ƙarin bayani. Sannan kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Faransa Macron shi ma ya tsallake rijiya da baya, inda aka dasa wasu abubuwa masu fashewa a yayin da ya kai ziyara Siriya, wanda wa'annan abubuwan suka tashi, amma dai Allah ya kiyaye shi bai sheƙe ba. Allah ya kiyaye shi bai samu matsala ba. Sannan insha Allahu za ku ji ma yacca ɗaya daga cikin masu shi ma ba yin fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, wato Dr. Bawa Kadiri, shi ma ya fashin baƙi, ya tsokaci akan zuwan da jami'an ƙasar Saudiyya suka yi Amurka, suka je suka yi Amurka na ta'aziyyar jagoran addinin Musulunci na ƙasar da aka yi jana'izarsa kwanan nan. Insha Allahu dai ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka ta Tazkiya TV don jin cikakkun ƙarin bayanai akan haka.
Sojojin CENTCOM, Central Command na Amerika, sun ƙaddamar da hari a ƙasar Iran, inda suka kai a Sirik, Kush da wasu ƙauyuka suka kai hari, inda gwamnatin ƙasar Iran suka ce abin da ya ba su mamaki sun kai a civilian site inda mutane suke, har yayi sanadiyan kashe mutane da ɗan dama. Hakan ya biyo baya ne da sun ce sun kai harin ba don komai ba saboda sojojin IRGC Navy sun kai hari a jiragen mai na sauran ƙasashe, shi yasa su ma suka kai harin ramako. To wannan ba abun mamaki ba ne, dama mun gaya muku cewa wayannan mutanen duk lokacin da aka ƙulla yarjejeniya tsakaninsu, to su ne za su fara karyawa. Iran sun riga da sun faɗi, sun fito fili sun faɗi, sun yi bayani, sun ce duk wani jirgin da bai bi umarni ba, aka ba shi transit permit na wucewa ba, to in ya ce zai wuce ba tare da ya biya kuɗin nan da ake biya levy $2 million a kuɗin ƙasan Iran ba, to zai samu barazana, za a kai mishi hari in yayi yunƙurin wucewa ba tare da ya biya wannan kuɗin ba. So yawanci jiragen da kuka ga cewa ana attacking ɗinsu a Strait of Hormuz ba wani abu ba ne, shine suna karya doka. Dokan shine kar su wuce ba tare da an yi clearing nasu su wuce ba, kuma sai sun biya kuɗi an ba su transit permit kafin su wuce. To abin da yake faruwa shine America ne suke so su haddasa faɗa, su ne suke gaya wa sauran jiragen cewa akan cewa su wuce, su wuce, su wuce, ba abin da zai faru, da kar su biya wani kuɗi, kar su biya komai, su wuce kawai ba kar su biya. Shi yasa na gaya muku cewa zai yi wahala ma wannan yarjejeniya ake wanda ake kiranta Islamabad Memorandum of Understanding, wato gentleman agreement wanda ake yarjejeniya wanda ƙasan Pakistan take jagoranta da ƙasan Qatar. Zai wahala wannan tattaunawan ya cimma ɗa mai ido. Me yasa na faɗi haka shine yarjejeniya ana yin shi ne idan wani ba zai karya alƙawari ba. Musamman idan wani yana karya alƙawari, to kun ga babu yadda tsakanin mutane biyu, ba zai yiwu ba.
Understand? To ko a jiya ma mutanen ƙasar Iran sun fito suna zanga-zanga, suna caccakan Abbas Araghchi da kuma Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf da suka jagoranci tattauna da suke da Amerika. Mutanen ƙasar Iran ba su ji daɗi ba saboda sun ce ya za a yi a yi yarjejeniya da mutumin da ya kashe musu shugaba, wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya fito fili ya yi barazana ko kuma ya buga ƙirji ya yi alfaharin cewa shi ne ya kashe shugaba kaza, shi ne ya kashe Ayatollah Khamenei, kuma ana yarjejeniya da shi. Don haka su ba su yadda ba, su suna ganin kamar an yi sabotage, wato bai kamata a ce su wayannan mutane biyun har suna zama da su ba, saboda suna gani kamar cin amana ne, bai kamata a zauna da su ba, saboda ya za a yi a ce su ne suka zo suka kashe musu shugaba kuma yanzu sun dawo a zo a yi yarjejeniya? Su a ganin su bai kamata a ce an yi yarjejeniya. To me za ku ce a comment section? Sai na ji ku.
Assalamu alaikum. Wato ɗazun ɗazun nan harin bom ya so ya ritsa da shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, a ƙasar Syria, a inda ya kai wato ziyara na musamman a wannan ƙasa a karan farko tun da shi shugaba wato Ahmad al-Shara ya karɓi mulki daga hannun wato Bashar al-Assad. Wato a inda a otal ɗin da ya aka yi lodging ɗinsa aka dasa bama-bamai, wanda yake kuma daidai lokacin ya fito ya bar harabar hotel ɗin kenan bama-baman suka tashi, a inda yana cikin mota bai yi nisa da hotel ɗin ba, inda ya nufi Presidential Palace inda za su je su gana da shi shugaban ƙasar Syria wato Ahmad al-Shara. To bama-bamai wajen fiye da biyu suka tashi, wanda an sa wasu a cikin dustbin, wato wajen da ake zuba da shara, sannan kuma akwai wanda aka sa a cikin mota wanda aka yi parking mota ɗin wato kusa da hotel ɗin. A wannan hotel ɗin ya kwana, wanda ke da safen nan ya fita zai tafi wato Presidential Palace, a inda za su je su gana da shi shugaban ƙasar Syria wato Ahmad al-Shara, a inda bai nisa babban mabaman suka tashi, wanda ke kuma da ƙarfin tsiya, wanda ke mun riga mun sani ƙasar Syria ta daɗe tana fama da wato ta'addanci da sauransu, wanda yake har yanzu shi ƙalubalen da shugaban ƙasar yake fuskanta kenan, ta inda zai daƙile wani ƙalubale wato ta'addancin. Duk da dai wato a ya an ɗan shawo kan abin, amma duk da haka ana abin da wato wannan da ya ritsa da wannan shugaban ƙasa da ba ƙaramin abu bane, wanda yake shi shugaban ƙasan ya kawo ziyara ne na musamman inda za su gana da shi shugaban ƙasar Syria, a inda wannan bom ɗin ya tashi ko kuma bama-baman suka tashi. Wato ana can dai ana ta bincike, tuni an zagaye hotel ɗin ana bincike a ga kuma babu wanda ya fito ko kuma wata ƙungiyar ta fito ta ɗau alhakin wato kai wannan hari, wanda kuma bisa ga dukkan alamu harin an kai ne ga shi shugaban ƙasar wato a Faransa ɗin, tunda bama-baman an dasa su ne a nan harabar hotel ɗin da ya kwana, a inda ba su tashi tashi ba sai da har ya bar hotel wanda yake bama-baman suka tashi. Wanda yake a cikin motar bai yi nisa ma ba, duk da bulletproof ne da kuma irin soundproof da sauransu, wanda yake ana cikin motar ma, according to su 'yan jaridun Reuters, wanda suna tare da tawagan shi shugaban kasa wanda suke nan cikin motocin, ba su ji wannan kara ba, amma wanda suke haraban wuraren sun ji wannan karan bama bamai din. Kuma duk da wannan abu an je a sanar da shi shugaban ƙasar Faransa din, wato sai ci gaba da abin da ya kawo shi, tun da dai ba wanda, amma mutane kusan 20 sun samu rauni, wanda passers by ne ko kuma standby wanda suke a wuraren. Akwai 'yan sanda yanzu duk gaba ɗaya sun kewaye, da kuma jami'an tsaro na wato na ɗan bayanan sirri da sun kewaye wannan wuri. To wannan abu da ya faru kenan, ana nan ana ta ɗan bayanai a ji me ya faru kuma suwa suka kai wannan hari a wannan wuri, wanda ke ɗazun ɗazun nan abin ya faru. Saura kiris da abin ya ratsa da shi, saboda yana barin wurin kenan bama baman suka tashi. A bisa ga duka alamu shine target ɗin. Allah kiyaye. Assalamu alaikum. Wato akwai cece kuce da aka ta yi a lokacin da tawagar Saudi Arabia ta taho wato wannan jana'iza na Ali Hussein Khamenei a Iran. A daidai lokaci akwai wani tsari da ita ƙasar Iran ta yi wanda yake wato ƙasashe daban-daban sun zo, wanda ta shirya surori wanda ke kowace ƙasa da irin surar da ake karantowa idan ta taho wajen wannan wato jana'iza din. A inda ita tawagar Saudi Arabia lokacin da ta taho akwai surar da aka karanta, suratul Ali Imran, Wanda yake wato akwai aya ta 13 wanda ake magana akan yaƙin Badar, wanda ayar take cewa akwai wanda suke yaƙi don Allah, don ɗaukaka kalmar Allah, don kare imani, akwai kuma wanda suke yaƙi don kare kafirci ko kuma don kare wanda ba su imani ba. To a inda mutane aka ta cece kuce, wanda wasu suka fito suna cewa ai Iran abin da take nufi tana so ta nuna ita Saudi Arabia tana bayan kafirci ko tana bayan wanda ba su imani ba, wata kuma Iran tana bayan wanda suka imani kuma suna bayan. Wato a inda aka yi ta wannan an tuturo, an duk da ban so yin bidiyo a kai ba, to amma an tuturo a inda nake so. Ita na farko tukuna, ita Iran ta fito ta ce ga dalilin da ya sa ta yi playing koko aka karanto Suratul Ali Imran a lokacin daidai da tawagar Saudi Arabia ta zo. Ita Saudiya ta ce, ita Iran ce ta fito ta ce ga dalili ko a'a ga abin da isa aka karanto wa tawagar Saudi Arabia wannan sura din da kuma wannan ayat ta 13 wanda take magana wannan, wanda kuma wato kuma Iran din haka din take nufi cewa ita Saudi Arabia tana kare kafirci ko tana kare wanda ba su imani ba da sauransu, ko tana abu dan kafirci ko wanda ba su imani ba. Iran ta fito ta yi wannan magana da kanta ko shaci faɗi ne mutane ne suke tunanin haka? Akwai wanda kusan abin ma ya ba su sha'awa, inda suka fito suna cewa a kaga abin da Iran ta yi, Iran ta an karanto wannan sura wanda yake ai da Saudi Arabia take, saboda Saudi Arabia kaza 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 kaza. So yanzu a misali ita dai Iran bata fito fili ko bata fito ta ce ga dalilin da sa aka karanto wannan sura din daidai lokacin da ita tawagar Saudi Arabia suka to wannan jana'iza ko ta'aziyya da sauransu ba. Ita ba Iran bata fito da mutane ne dai suka riƙa wannan shaci faɗin, kuma wasu suna yi ne da gadara, kuma suna yi ne kuma abin ya ba su sha'awa. To abin sha'awa ne, ina abin sha'awa da mutumin da izo maka ko ƙasar da ta zo maka ta'aziyya a lokacin da kake jana'iza mafi girma a rayuwarka ta zo maka da ta'aziyya, kuma ina abin sha'awa a alakanta ka da wannan ɓangare? Duk da ita Iran mutane ne kawai suke faɗa, Iran bata fito ta ce ga dalili ba da sauransu. Wanda suke ikirarin suna son Iran din ma, wanda ba ku mata ma adalci ba, inda in haka kuke nufi dan ita Iran din abin da ya ta dace na wanda ƙasa da ta zo maka ta'aziyya kuma ka karanta wani abin da yake nuni da cewa yake kafarta wannan ƙasa din, kuma ita Saudiya da ta cancanci a kafarta ta ko da menene. Wanda ke ni na lura akwai wasu mutane wanda kwata-kwata da abin da ya shafi Saudi Arabia, wato suna so su nuna ita Saudi Arabia kaza kaza, ana so wato a shafa wa Saudi Arabia, wato a nuna ita Saudi Arabia tana ɓangaren kafirci ko Saudi Arabia tana abin da bai dace ba da sauransu. So saboda ne saboda alaka da take da shi da ƙasar America ko alaka da wace ƙasa. So ƙasashe duk kowace ƙasa na duniya suna alaƙa da ƙasar da ba musulmai ba, kuma ana cinikayya, kuma ana siyan kayan yaƙi, ana waye, kamar yadda ita ma Saudi Arabia take alaƙa da ƙasar America, haka su ƙasashen musulmai dubbunai suke da yawa, ƙasashen musulmai wanda suke alaƙa da ƙasar Amurka ɗin da sauransu. To wannan duk ba hujja ba ne da za ka fito ka ce za ka ci mutuncin ƙasar Saudi Arabia, saboda kuma ita Iran ɗin bata fito ta nuna ta yi haka ba ne don ta ci mutuncin ƙasar Saudi Arabia. Idai wanda suke ikirarin wato goya ma ita Iran ɗin baya su suke tona mata wato abin nan albasa da abin nan, wanda yake kuma ita ba abin da take nufi ba kenan. Amma abin da zai baka mamaki, ya za a yi a ce a kuma mutanen da suke son a haɗe, wato musulunci, ƙasashen musulmai su haɗe, kuma ya suke jin daɗi da wannan abu da ya faru, abin da aka yi wa ita Saudi Arabia, idan ma hakan aka yi, wanda ke mu riga mun sani Iran bata fito ta ce haka ta yi ba, ko bata fito ta faɗi dalilin da yasa aka sa wannan sura ɗin ba. Yawwa, ko coincident, wato ya zo dab da abin nan, it depends, amma bata fito ba. Amma mutane ne kuma irin su waɗannan mutanen da suke kira ƙasashen musulmi a haɗa kai, amma kuma kuna jin daɗi da ita tawagar Saudi Arabia ta zo aka yi mata wannan, ai kamar kun nuna kamar Iran ta wulaƙanta ta kenan, wanda ke ita Iran bata fito ta faɗa haka ba, amma ku kun nuna kamar Iran ta wulaƙanta ƙasar Saudi Arabia. Saudi Arabia abin wulakanci ne? Ƙasar Saudi Arabia abin wulakanci ba ne. Akwai darajoji a wannan ƙasa wanda yake bai kamata a wulaƙanta ta ba, wanda yake akwai wato duk kumanta da wani alaƙa na Saudiya, Amurka, Rasha, waye, Ita kanta Iran ɗin tana da alaƙa da ƙasashen da ma ba a addini. Misali, akwai ƙasar North Korea, ita ƙasar China. To in duk zaka kawo wannan abu, to ita a siyasar duniya, na gaya muku, addini bai sa tasiri a siyasar duniya, saboda ƙasashe ba sa alaƙa, ba sa ganin wato aƙidarka ko addininka kowa kafin sai alaƙa da kai. Ana alaƙa da kai a siyasar duniya. Ƙasa da ƙasa suna alaƙa ne ta abu uku wanda ke ina yawan faɗa: tattalin arziki, ƙarfin soja, da kuma wato strategic interest, me za ka samu da sauransu, wani advantage kake da shi na alaƙa da waccan ƙasa ɗin. Ya kamata mutane su fahimci wannan. To amma bisa ga dukkan alamu, wasu suna jin daɗin abin da ya faru da Saudi Arabia a ƙasar Iran ɗin, kuma wato kuma su ne ɗin suke kira a zo a haɗa kai, Saudi Arabia ta haɗa kai da wata ƙasa, ko a'a, ƙasashen Qatar da sauransu haɗa. To ga irin ta zo takanas, ta zo ta yi ta'aziyya, ta zo a babban abin nan jana'iza na ƙasar Iran, ta zo ta tura, duk da wato rigingimu da aka samu, an kai hari cikin Saudi Arabia, amma still Saudi Arabia ta tafi, ta kai, ta tafi din, ta abin nan, duk da har-haren da aka kawo mata, duk da har-haren da Iran ta kawo mata ciki. So wannan magana duk bai dace ba. Kuma waɗanda suke faɗin su suke irarin musulunci a haɗa kai. To a haɗa kai ne kuke cewa Iran ta ce ta karanta wannan sura don a wulaƙanta ƙasar Saudi Arabia. To wannan aina haɗin kai kuma ana? Kuma duk da na ga muku, ita Iran bata fito ta ce ga dalilin da yasa aka karanta wannan sura wa Saudi Arabia ba, bata faɗa ba. So amma mutane ne kawai suka fito suna wannan shaci faɗi ɗin, wanda yake kuma su the same people ne suke kirarin cewa kaza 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 kaza. So wannan ya kamata mutane su fahimta, wato a siyasar duniya kowace ƙasa tana da dama da za ta yi alaƙa da kowace ƙasa, as long as za ta samu wata biya ƙasa a siyasar duniya. Sannan akwai ɓangare na addini wanda ke mun riga mun sani Saudi Arabia ƙasa ce wanda ke duk kowane musulmi na alfahari da wannan ƙasa ɗin, kuma ba zai so wannan ƙasar ta wulaƙanta ba ko a ina ne. Duk musulmin duniya ba zai so wannan ƙasa ta wulaƙanta ba. Kuma ita Iran na kyautata zaton ba ta saba ne don ta wulaƙanta ƙasar Saudi Arabia. Dai waɗannan mutane da suke surutu surutu sosai na wani abin nan, su ne suka ƙaƙaba tilas ai saboda Saudiya aka sa wannan sura ɗin da a wulaƙanta ta. Wannan bai dace ba.
To alhamdulillah jama'a, Dr. Bawa Kadir kenan aka saurara, ɗaya daga cikin masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, musamman abubuwa da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. An ji yacce ya yi tsokaci akan yacca Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya tsallake rijiya da baya sakamakon bam da aka dasa a yayin da ya kai ziyara ƙasar Siriya. Sannan a ji tsokacin da ya yi akan zuwan jami'an gwamnatin ƙasar Saudiyya Iran da suka halarci jana'izar Ayatollah Ali Khamenei da aka gabatar. Sannan kafin nan an ji yacca shi ma ɗaya daga cikin masu kawo mana labarai da rahotanni akan al'amuran yau da kullum da ake fama da shi a Gabas ta Tsakiya, wato Malam Usman, inda ya bai mana tsokaci, shi ma ya ƙarin bayani akan harin da sojojin Amurka suka kai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Jama'a, kun ji dai abubuwan da yake faruwa, me za ku iya cewa? Meye ra'ayinku? Meye maganar ku? Me za ku iya cewa akan abubuwan nan da suke faruwa, musamman harin nan da Amurka ta ƙara kaiwa ƙasar Iran a daren yau ɗin nan? An ji dai abubuwan da yake faruwa, me za ku iya cewa? Mutanen nan suna da adalci ko ba su da adalci? Abin da suke yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba? Allah ya kyauta, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, amin. A zamo dai tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum.